الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 21 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Masajid. Yau za mu tashi babu fadli salatul jama'a. Wannan shine karatu na 56. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب فضل صلاة الجماعة وبيان التشديد في التخلف عنها. قال: وحدثنا يحيى بن يحيى قال: قرأت على مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة أحدكم وحده ب25 جزءا.
طيب. A wannan babin da za mu karanta da babukan da a baya ne, kun ga babu fadlu salatin jama'a, babu mai magana game da falalar sallar jama'a, wa bayanin tashdidi fi takhallufi anha, da bayanin tsanani da aka yi ga wanda ya jinkirin sallah. Yanzu wannan babin da ya su kamar babuka guda biyu za mu karanta, duk abin da su yi mana magana game da sallar jama'a. Me hukuncin sallar jama'a? Me hukuncin jinkiri daga halartar sallar jama'a? Malamai suna da mazhabobi guda uku, kiyaye. Sai ku bi hadisan, sai ku ga cewa wace mazhaba za ta fi ƙarfafa. Kowane mazhaba tana da nata dalilai a cikin nan, amma ku gani kun kamar yadda muka saba, mai karatu baya faɗa. Saboda haka dalili ya fito. Malamai, mafi yawan malamai, dalilin su shine, a mazhaba su shine sallar jama'a sunna ce mai ƙarfi, fardu kifaya ce. Fardu kifaya ce, an samu masallaci wasu tsaya sun yi sallah, to wanda bai tafi ba ya bar sunna, aikin lada ya kuce mai, amma bai yi laifi ba. Wannan shine mazhabar mafi yawa, shine mazhabar Abu Hanifa, shine mazhabar Imam Malik, shine mazhabar Imam Shafi. Mazhabar Imam Ahmad shine wajibi ce. Dole ne, wanda bai tafi ba ya samu Allah. Za ka dole sai mutum ya halarci jama'a. Mazhabar Dawud da Zahiri sharaɗi ce ta karɓar sallah. Za ka shi da Dawud da babu sallah mutum ɗaya. In sallah kai baka da sallah. Sallah gaba ɗaya cikin jami'i ake yin ta. To za mu gani Imamun Nawawi kuma shi ke sa babubuka ko? Imamun Nawawi ya fi karkata ga mazhabar jamhurin ulama cewa sunna ce mai ƙarfi. Haka za mu ga wajen sa babubuka shi ma ya yi ƙoƙari ya kauce ma kalmar wajabci.
Domin kalmar wajabci kalma ce mai zaman kanta wanda yake Imam Ahmad ya fahimci. Yanzu mun fahimci mazhabobin guda uku ko? Da mazhaban mafi yawa masu cewa mina ne? Suna ce mai ƙarfi, fardu kifaya ce. Da haka in dai mutane duk suna laifi, in gaba ɗaya ba a samu masallaci ana sallah ba. Amma ya ko su masallaci suna sallah shi kenan. Sannan mazhabar Imam Ahmad da ke nuna cewa wajibi ce. Sannan mazhabar Dawud da ke nuna cewa sharaɗi ce ma na karɓar sallah. Tayyib. Insha Allah mutum ya diba zai ga duk waɗannan mazhabobin na mazhabobin Ahlus sunna ne dukkanin su da dalilai da hujjojin waɗanne. Amma dai ga alama kawai mafi inganci shine na zaman shi wajibi, ba sharaɗin karɓar sallah ba. Cikin dalilan da ke nuna cewa ba sharaɗin karɓar sallah ba ne wannan hadisin da muka karanta na farko. Imam Muslim yake cewa haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyab an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salatul jama'ati afdalu min salati ahadikum wahdahu. Sallar jama'a ta fi sallar ɗayan ku in yayi shi ɗaya. Kaga akwai ta ɗayan kenan ko finta aka yi. Inda babu ta da an fita ko so 25 aka fita zero ne. Eh, zero so 25 nawa? Zero. To dalilin cewa sallar jama'a ta fita wanda ya shi ɗaya so 25 ko so 27 kuma yadda za mu karanta, dalilin na cewa wanda ya shi ɗaya akwai shi, akwai nashi, akwai tashi. Don haka da haka ya kasance wannan mazhaba ita ta cewa sharaɗi ce na karɓar sallah ta riga ta tafi. Wa 20 juz'an ɗaya. Ci gaba da karanta.
وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
Ba zan tsaya ba sai mun kai ƙarshen babi sai in karanta muku wani abu. Don haka kafin mu kai ƙarshen babi, in an kai kalmar da baka tsaya ko wani abu kana sai na muka saba.
وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تبدل صلاة في الجميع عن صلاة الرجل وحده 25 درجة. قال: وتجتمع ملائكة الليل وملائكة النهار في صلاة الفجر. قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Mun yi irin wannan satin da ya wuce ko?
قال وحدثني أبو بكر بن أبي إسحاق. قال وحدثني أبو بكر بن إسحاق قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري.
Abu Yaman, misal Abu Yaman. Ahsant.
قال أخبرني سعيد وأبو سلمة أن أبا هريرة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول بمثل حديث عبد الأعلى عن معمر، إلا أنه قال ب25 جزءا.
A khamsatin? Khamsin. Ko? Bi 25.
Haka ya samu amma
Khamsatin? Tayyib. Khamsatin ya samu kuma? Tayyib. Yanzu ku kiyaye wannan wani hadisi yake magana, yanzu ku kiyaye akwai wata fa'ida ne. Hadisin mu na farko hadisin Abu Huraira wanda ya zo ta hanyar Imam Malik, hadisin Malik. Ni ya ce salatul jama'ati afdalu min salati ahadikum wahdahu bi 25 mai juz'an. Amma hadisin Ma'mar, yanzu wancan suna ne hadisin Malik, hadisin Ma'mar shi me ya ce? Daraja. Shi ne ce wannan hadisin shi ma bi mithli hadithi Ma'mar, da irin hadisin Ma'mar, sai dai ya ce 25 juz'an. Da kalmar juz'an ta zo a dukkan hadisan, a hadisin Ma'mar, kuma daraja ta zo a hadisin. Tayyib.
وحدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا أفلح عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن سلمان الأغر عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الجماعة تعدل 25 من صلاة الفذ. قال وحدثني هارون بن عبد الله ومحمد بن حاتم قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج: أخبرني عمر بن عطاء بن أبي الخوار أنه بينا وهو جالس مع نافع بن جبير بن مطعم إذ مر بهم أبو عبد الله خطل زيد بن زبان مولى الجهنيين، فدعاه نافع فقال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة مع الإمام أفضل من 25 صلاة يصليها وحده. قال حدثنا يحيى.
Na mijin ɗishi.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة.
Tayyib, kun ga yanzu mun dawo 27 ko? Da mi muka ta karantawa daga farko? Tayyib, bismillah.
قال وحدثني زهير بن حرب ومحمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الرجل في الجماعة تزيد على صلاته وحده 27. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة وابن نمير حا وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله بهذا الإسناد. قال ابن نمير عن أبيه بضعا وعشرين. وقال أبو بكر في روايته ب27 درجة. قال وحدثناه ابن رافع قال أخبرنا ابن أبي فديك قال أخبرنا الضحاك عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بضعا وعشرين.
Tayyib, Imam Nawawi ya ce wal jam'u bainaha min thalathati awjuh. Haɗawa tsakanin hadisin da ya ce bi 25 da wanda ya ce bi 27 ta fuskoki guda uku. Shi sallar jama'a ta fi sallar wanda ya shi kadai da ninki 27 ne ko ninki 25? Sai ya ce ana iya haɗa wannan hadisan da wanda ya ce 25 da wanda ya ce 27 ta fuskoki guda uku. Ahaduha, fuska ta farko, annahu la munafata bainahuma, cewa babu cin karo tsakanin su. Fa zakara al-qalila fa dhikru al-qalili la yunafi al-kathir. Don ambaci mafi karanci baya kore mafi yawa. Don haka an ce za ka samu 25 kuma za ka samu 27. Wanda ya samu 27 ya samu 25 ko bai samu ba? Sai ya kasance cewa don haka babu cin karo kawai. A lokacin da aka ce ka samu juzi 25, ana nufin ɗaya daga cikin abubuwan da ka samu ne, amma dai ka samu fiye da haka. Mafhumul adadi batil inda jamhurul usuliyyin, mun yi ta yin wannan da ku ko? Wa thani, huska ta biyu, an yakuna akhbara awwalan bil qalil. Yanzu da farko annabi ya faɗi 25, thumma alamahu Allah ta'ala bi ziyadatil fadl, sannan sai Allah ya sanar da shi cewa an ƙara, yanzu ya kama 27. Fa akhbara biha, sai ya ba da labari. Athalith, zai Imam Muslim wannan manhajin tafi don shi ya fara kawo na 25, sai da ya gama sai ya kawo na 27, domin nuna cewa na 27 su suka zo bayan na 25. Athalith, na uku, annahu yakhtalifu bi ikhtilafi ahwalil musallin, cewa ya sha bamban da shan bamban halin masu sallah wasala da sallah ita kanta. Don haka wani ya samu 25, wani ya samu 27, gwargwado yadda ya kyautata niyya, gwargwado yadda ya natsu cikin sallah, gwargwado yadda ya ta daidai. Da yawa da cikin malamai sun tafi akan wannan na uku. Wannan nake so fahimta.
قال وحدثني
Ba ku da babi? Ba ku da shi ko?
قال وحدثني عمرو الناقد.
Kana da shi? Okay.
قال
Ban ji wace na da shi. Karanta muna.
Ba bayi ba ne.
Okay.
Ba wata kalma ce. Hasan
Don mijin ɗiya ta yi. Ana cewa mijin ɗiya ko mijin ya uwa. Akwai, kana da babi kai ko? Ok, to ni ina da babi. Babu ma ruwiya fi takhallufi anil jama'a. Babu abin da aka rawaito ga yanzu mun gama falalar sallar jama'a. Yanzu ina hadisi za su yi mana magana game da wanda ya jinkiri daga halartar sallar jama'a. Na?
Can da ya samu bayanin tashdidi fi takhalluf an hakili.
Eh, to shi yasa, eh, ahsant.
قال حدثني عمرو الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد ناسا في بعض الصلوات فقال: لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أخالف إلى رجال يتخلفون عنها فآمر بهم فيحرقوا عليهم بحزم الحطب بيوتهم، ولو علم أحدهم أنه يجد عزما سمينا لشهدها، يعني صلاة العشاء.
Tayyib, yanzu imamun ɗazu mun roshe dalilin cewa babu sallah wanda ya tashi dai ko? Tun daga an ce hatta wanda ya cikin jama'a tafi da ninki 27. Imam Muslim ya ce haddathani Amr Naqid qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqada nasan fi ba'd as-salawat. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wasu mutane ya rasa a cikin wasu salloli da aka yi. An tada sallah sai nemi wasu bai gansu ba. Faƙala, sai ya ce, laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi. Yace na himmuntu da hannaye in umurci wani mutum ya ba mutane sallah. Thumma ukhalifa ila rijalin yatakhallafuna anha.
Sannan ni in yi jinkiri in je inda waɗanda ke ba su zuwa wannan sallar, waɗanda ke jinkirin zuwa, waɗanda ba su zuwa, waɗanda ke rafashewa suna zama su gida. Fa amura bihim, sai in yi umarni, fa yuharriqu alaihim, sai a ƙone musu gidajensu, bi izamil hatabi buyutahum, da kan icce a tafi a ƙone gidajensu. Suka ce wannan shine dalilin cewa ba wajibi ba ce. Kun gane in dalilin ya to? Ya ce sai ni in tafi in ki halarta sallah. Ya ce inda wajibi tana shi ya tsaya ya yi sallah. Zai da malamai ka tunani. Eh.
Sallah guda uku ne misali in ya zama permanent bai zuwa sallar juma'a.
A ɗayyar yanzu ga hadisi ga yana babu permanent ciki. Gare ka muka ji permanent.
Annabi sallah guda ce misali an bai samu zuwa yi. Amma su waɗanda ba su zuwa.
In guda ba wajibi bace, duk ba wajibai ba ne, don kowace guda guda aka yi ta. Zaka in asuba ba wajibi bace, ni zama na asuba, in azhar ta zo guda ce, ita ma ba wajibi bace.
Wasu sun taɓa jiya mu sun ka ce ma wani in bai zuwa sallar suba in ya mutu ba su mai sallah, sai ya gyara ya zanka zuwa sallar suba.
Sun kyauta, ya yi daidai. Gyarawa aka sun yi, tsoro ne, wa'id.
Sun dai haka sun gai.
Haka sun daidai. Sun daidai. Amma yanzu na so gane da malamai ka tunani ko? Ya ce zan sa a da sallah ni kuma in tafi, suka ce inda wajibi ce ba zai tafi ba. Wata. Wallahi duk wanda ka faɗa wallahi bai karanta da yawa. Jiya na ga Sheikh Salih Usaimi yana ɗaya. Na yi ne ba zan yi magana ba saboda kada a yi mata wani fahimta wanda yake a ba ka gane wani gaskiya. Ɗaya shi kenan. Ɗaya don haka istinbadi ya kaka ta istinbadi kawai sai kasance cewa wanda bai karatu da yawa ba sai ta faɗa akan wani abu da ya rage. Sai annabi ya ce walau alima ahaduhum annahu yajidu azman saminan la shahidaha, da ɗayan su ya san zai samu ƙashi mai tsoka da ya taho. Wannan yana cikin dalilan su kuma su cewa wajibi ce, da har annabi ya ce je ya ƙone gidaje, ya ce ai to kuma ya ce ba zai tafi ba. To shikenan hadisi ɗaya sai kasance hujjar gefe biyu.
A lokacin ayar ya gabata ya samu da ba.
Ga ne zai faɗi ba insha Allah. Na?
Mun ɗauki guda mun bugu.
To ya yi kyau.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لهما قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد هممت أن آمر فتياني أن يستعدوا لي بحزم من حطب ثم آمر رجلا يصلي بالناس ثم تحرق بيوت على من فيها. وحدثنا زهير بن حرب وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم عن وكيع عن جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال وحدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن أبي الأحوص سمعه منه عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقوم يتخلفون عن الجمعة لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم.
Kai abin da ka so in yi tsayi na akan cewa kawai kawai wajibi, don haka kawai in sun ce za su ba wani kashi kashi za su ba shi?
Na hadisi sun kai in bai zuwa sallar suba.
Ba su yi sallah. Ya yi daidai da suka yi.
Ba za ya mutu ba su.
Ni ma fahimta ta wajibi ne, to amma me hana karatu shi kuma ya sama kowa da ni. Yanzu misali abin da suka yi duk da ba haka ba ne, amma ya yi daidai. Akwai abin da ake ce ma kaga nususul wa'id, nasosawa da suka zo suna tsoratarwa wanda ya kaza baya shiga aljanna, mudminu khamri. An zo fassarawa kana wa'azi haka za ka fassara, babu cewa wai a haɗa shi da wani hadisi waye waye mai yawan shan giya wanda ya mutu shan bai shiga aljanna, haka annabi ya ci kawai ka fassara shi haka. Ba lokacin da ka zo wajen karatu sai ka zo yanzu za a jami'i, akwai hadisan da suka ce wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna, don haka kaza zai ƙarshe kaza. Amma tsoratarwa, babin tsoratarwa ana wa'azi, ba in ka kawo hadisin tsoratarwa kuma sai ka rage mai kaushi wajen wa'azi, ba a haka nan. Eh, wajen wa'azi daban, wajen karantarwa Wajen karantarwa daban. Haka su sun tsorata shi ko da ba aikatawa za su yi ba. Suka ce ba za mu yi ma sallah ba. Annabi ya ce ni ma zan ƙone gidaje, ya ƙone? To da haka in ya mutu su yi mai sallah, amma su gaya mai ba za mu yi ma sallah ba, sai ya tsorata, shi ba sai ya zo masallaci. Don haka abin da suka yi yayi daidai. Ko da shi kiyaye akwai bambanci tsakanin wa'azi da yake ana so a tsoratar da mutane, su zaburar da su su yi aikin ƙwarai, da kuma yanzu wajen karatu da ana fayyace dalilin kowa, ana fayyace. Yanzu mun kawo magana satin da ya wuce ko sati 3 da suka wuce, an san riwaya da ɗan Shi'a, ai ana san ai zan zo wa'azi ka sassauta yin wani ƙara ko ka gane ai ko. To amma kuma yanzu wajen karatu dole za a yi abinda ake tunani ko da yaushe shine mutane masu karatu su daban ne, su masu fahimta ne, suna da waye. So amma akwai awamun nas wanda yake kuma babin tsoratarwa da kwaɗaitarwa daban. Bismillah.
Wannan bayanin duk na ama rajulan yusalli nasi thumma tuharraqu ala man fiha. To ala man fiha.
Duk waɗanda a ciki. Don haka ya zo wata riwaya istithna'in mata da yara su gane su tafi.
Nan kenan har mutane a kawai sai a
Eh, shi ke ne ya ƙone da wanda a ciki. Amma dai ba bai ƙone ba, don haka ba hujja ba, ba a ƙone ba. A'a, ba bai kan sa hujja ba, saboda ba ƙone ba, bai ƙone ba.
Allah ya kuma za mu tsorata.
A ku tsoratu ya kamata. Eh, ku tsoratu. Kai abin da ya kamata ka tsoratu ka ji cewa duk jama'a, kaga sallar jama'a ce ake ko? Duk jama'a kowa da Sahih Muslim, kai baka da shi, ka tsoratu ka saurara. Bismillah.
باب يجب إتيان المسجد على من سمع النداء.
Kuna da yajibu? Ai, babu shi cikin ma.
Akewaye shi.
A'a. Babu shi, babu.
وحدثنا قتيبة بن سعيد.
A ina da shi ne ma nake ne cikin makhtuta babu shi. Ƙara shi aka yi daga baya. Ba haka dai ba cikin bracket? Ok, cikin bracket ya kamata ya kasance. Ba cikin bracket yake, haka ya kamata ya kasance. Imam Nawawi bai ba Imam Nawawi ya sa shi ba. Imam Nawawi shi bai amfani da kalmar yajibu ba a cikin wa'annan babu saboda shi yana da ra'ayi duk hadisan da suka zo suna gaba yana ƙoƙarin maishe su lalle sunna ne, lalle sunna ne. Yanzu misali wa'annan ma da aka ce za a ƙone wa gidaje, annabi cewa munafukai ne kawai, don shi annabi ya ce zai ƙone musu gidaje. Amma in ba munafiki kake ba, don baka halarci sallah ba, shi yana da ra'ayin cewa lalle sunna ne, lalle fardu kifaya ne. Zaka yajibu din daga baya aka sata. Bismillah.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد وإسحاق بن إبراهيم وسهيل بن سعيد ويعقوب الدورقي كلهم عن مروان الفزاري. قال قتيبة حدثنا الفزاري عن عبيد الله بن أصم قال حدثنا يزيد بن أصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال يا رسول الله إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له، فلما ولى دعاه فقال هل تسمع النداء بالصلاة؟ فقال نعم. قال فأجب.
Shi ke ya waje ba ko? To ku tsaya ku ji abin Imam Nawawi ka cewa shi Imam Nawawi bai yarda da wannan, bai yarda da wannan hukuncin da ya ce wa fi hadha alhadith dalalatu liman qala. Cikin wannan hadisin akwai hujja ga wanda ya ce aljama'atu fardu aini. Imam Ahmad kenan wanda ya ce wajibi ce a halitta, a halicce ta, sai ce wa ajabal jamhuru an jamhurin malamai suka ba da ansa suka ce a'a, bi annahu sa'ala, abin da ya tambaya, ku karanta hadisin da bana. Rajulun a'ma qala ya rasula innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid, ya manzo Allah ban da dan jagora da ke jana zuwa masallaci. Fasa ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yurakhisa lahu fa yusalli fi baiti, sai ya ce ya nemi annabi sai mai rangwame ya sallah a gida ne. Fa rakhasa lahu, sai annabi ya mai rangwame. Falamma walla da ahu, lokacin da ya juya sai annabi ya kira shi, fa qala sai ya ce hal tasma'un nida'a bis salati, kana jin kiran sallah in an yi? Fa qala sai ce na'am, ya ce fa qala sai ya ce fa ajib, to ka ansa kiran sallah. Tayyib, sai suka ce fa ajabal jamhur an, wasu suna kafa hujja da shi akan fardu ainihi. To amma mafi yawan malamai sai suka ce a bi annahu sa'ala, abin ya tambaya hallahu rukhsatun an yusalliya fi baitihi, yana da rusa ya sallah a gida ne, wa tahsula lahu fadilatul jama'a bi sababi al ya samu fallar jama'a da udurin. Kun fahimta? Tawilin mai nisa ne, amma za ku fahimta ga alama. Idan shi abin da wai jamhurul ulama suka ce, abin jamhurul ulama suka ce inji Imam Nawawi shine shi da ya zo nema, abin da ya zo nema Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi min ruhusa in zamna gida in samu 27 daraja. To shi da Annabi ya ce a dole sai ya karɓa in yana so 27 daraja. Mun fahimta ko? Amma dai wannan ɗan tawili ya ɗan yi nisa kaɗan ko? Haka insha Allah sallar jama'a wajibi ce. Insha Allah shi ne kai waɗannan hadisi suna ƙarfafa wajen cinta. Amma duk da shi, duk da jamhurul ulama ba shi ne, amma dai wannan yana ƙarfafa wajibcinta. Dai mu karanta. Ya abin da nake so ku fahimta cewa malamai dukkanin su hujja gare su. Mutum guda ke ce ma ɗan bid'a wanda ya ce ban yarda da hadisi ba, ban yarda da hadisi ba, ko a ce ga hadisi ya ce ga abin da wani ya ce. Amma in duk hadisi kowa ya ce na yarda da Qur'ani, na yarda da hadisi. Yanzu kai da ka fahimci hadisin ba shi ne fahimta ba, ina da wani da wani magabata sun fahimci hadisin, babu wanda a dole sai ya fahimta wani. Babu wanda a dole tun da wani da wani ya tafi. Ka ce ga zahirin hadisi, shi ma ce ga zahirin hadisi ba haka ka fahimta ce, ga yadda ka fahimta ce. Kuma yana da inci ya fahimci hadisi yadda ya fahimce shi, yadda inda akwai magabaci. Matsala ɗaya shine bai yiwa magabata sun ƙara ƙaunin su gaba ɗaya kan ƙauli uku, yanzu ka zo ƙirƙire da huɗu akan ciki ka ce kaza. To wannan shine za a ce maka wannan baka da salaf, baka da magabaci akan haka. Dole a fahimci Qur'ani da hadisi akan fahimtar salafus salih, magabata managarta.
Ko kuma kai tsaye ka ce sai
Eh, ko kuma kai tsaye ka ce lalle lalle sai naka, duk wanda ya saba ya yi kuskure. Wata ka bid'antar da wani kauli da akwai sahabbai haka suka fahimta da kuma manyan manyan malamai, wannan shine kuskure. Amma wanda ya fi maka ƙarfi ka yi amfani da shi kai kuma ka kira mutane zuwa gare shi da hikima, daidai ne. Amma dai cewa lalle cikakken naka daban ko ka waye, to wannan shine matsala, ko ka soke da kowa dole sai naka kai.
باب صلاة الجماعة من سنن الهدى. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير العبدي قال حدثنا زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي الأحوص قال قال عبد الله لقد رأيتنا.
Wane ne Abul Ahwas? Masha Allah, duk kun san sunan shi ko? Salam bin Sulaim. Kai kai kai, kaka rubuta. Eh, ci gaba.
وما يتخلف عن
Ku kiyaye, jara'i gare shi. Abul Ahwas. Kuma kai ci gaba.
نعم. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير العبدي قال حدثنا زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي الأحوص قال قال عبد الله لقد رأيتنا وما يتخلف عن الصلاة إلا منافق قد علم نفاقه أو مريض إن كان المريض ليمشي أو مريض إن كان المريض ليمشي بين رجلين حتى يأتي الصلاة. وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا سنن الهدى، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه.
Tayyib. Ya ce babu salatul jama'ati min sunanil huda, babu mai magana cewa sallar jama'a tana cikin sunnoni na shari'a. Imam Muslim ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر العبدي قال حدثنا زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي الأحوص. Nace ku ja layi ko?
No.
قال قال عبد الله، ya ce Abdullah bin Mas'ud ya ce laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu an salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Yace na gane mu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu mai jinkiri ga zuwa sallar jama'a sai munafiki wanda aka san munafici ne. Su jamhur da suka ce sunna ce, suka ce wannan shi ke nuna cewa su ne munafuka, Annabi ya ce zai ƙone gida. Amma ba musulmi da aka san ba munafiki ba ne. Kun ga ya kamata wannan ya nuna wajibi ne ko? Kawai don kusan dai yadda malamai ke istinbadi. Sai ce au maridun, ko mara lafiya. Sai ce wa in kana al-maridu la yamshi baina rajulaini hatta ya'ti as-sala. Ko da yake ya kasance mara lafiya fa yana zuwa tsakanin mutum biyu su tallabo kafaɗa, a ɗauko shi tsakanin mutum biyu, kowa da kafaɗa ta yi har ya halarci sallah. Wa qala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allamana sunan al-huda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu sunnoni na shari'a. Wa inna min sunanil huda as-salatu fil masjid alladhi yu'adhdhanu fihi. Yana cikin sunnonin shari'a yin sallah a masallacin da ake kiran sallah. Zaka kiran sallah yana da matuƙar muhimmanci. Kusan ko sallar wancan hadisin da muka wuce na salatul jama'a ta salatul fardhi, akwai masu ganin sai masallacin da ake wa, ba wanda suka aza tabarma kawai bakin gidansu ba, ko da sun yi jam'i. Ko wasu wurare da ake aza tabarma a yi jam'i kuma ba masallaci ba ne ba a kiran sallah, wasu na ganin cewa ba ya ɗauka cikin salatul jama'a. Akwai cikin ra'ayin malamai ganin cewa wannan ba sallar jama'a ba ce, ko da sun yi salatul fardhi ne. Sai ga Abdullahi bin Mas'ud na cewa yana cikin sunnonin shari'a sallah masallacin da ake kiran sallah. Wata masallaci ake rufe wa mutane su taru ba, amma akwai masu ra'ayin cewa mutum uku jama'a ne, mutum biyu jama'a ne da sauransu, da haka duk inda suka yi sallar su Akwai ta. Amma fita daga cikin saɓani shine ka je masallacin da aka kira sallah, wanda ke masallaci ne an san in an shiga ana tahiyatul masjid, a ce ka je masallaci ka yi sallah. Don cikin wasu lafuzan hadisan zai ce muna akwai inda ya faɗi cewa 27 fa ana samun ta ne idan an yi alwala, an fita daga gida, aka taka zuwa masallaci aka je. Zai zo ya ce muna gaba. Zai mu karanta.
Malam, masu azda wani su ma yanzu ana samun masu kiran sallah.
Eh to, ya fi wanda ba su kiran sallah, ya fi wanda ba su kiran sallah. Eh, saboda kiran sallah shi kanshi wani sha'ira ne cikin shari'ar Islam. Allah kalla dai akwai lada na kiran sallah. Amma duk da haka nan bai kai su game da wannan suka je masallaci ba su kuma. Wa alaikum salam. Duk shi ne kaga makaranta tana ɗaukar masallaci, don shi matsala tana da faɗi. Ya ce maka malamai wasu sun tafi akan cewa nan ma masallaci ne, don haka za a yi. Abin da nake cewa shine kaga masallacin da ake kiran sallah fi wanda ba a kiran sallah, shakka babu. Saboda wani ana kiran jama'a su zo su. To masallaci shi kuma ya fi inda ba masallaci ba, saboda me? Saboda ta cikin saɓani. Yanzu wanda ya tashi da gida ne ya ce masallaci ya yi sallah, shi babu saɓani cewa zai samu wa'annan. To amma wanda ya tsaya inda aka aza tabarma ko mutane sun yi su sallah, akwai masu ganin cewa ba masallaci ba ne. Kawai ba ta yi ma daɗi ba, ko tun da dai ba sai ta yi ma daɗi ba. Bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الفضل بن دكين عن أبي العميس عن علي بن الأقمر عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن.
Kun ga kiran sallah ya fito, haifu yunada bihinna, ya kiyaye su inda ake kiran sallah.
فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه بها درجة ويحط عنها بها سيئة
ولقد
ويحط عنه بها سيئة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
Kun ga kiran sallar da za a yi inda ake shimfiɗa tabarma dole sai an kiyaye. Ba zai yi a kiran sallah ba daidai in kuna jinkirta sallah, in kuna jinkirta sallah kenan. Ba zai yi a kiran sallah bayan an gama sallah a duk masallatai. In an gama sallah a duk masallatai, to ba a kiran sallah in kun za ku sallah. Saboda me? Saboda za ku shawwashe waɗanda ba su san lokaci ba. In ka kira sallah daidai ƙarfe 3 za ka sallah, ko 3:20, ko 3 za ka sallah azahar, duk cikin lokacin ta ne. In ka kira sallah za ka sa wata mata cikin gida ta yi la'asar. Kaga ka hargitsa mutane. Don haka in ba masallaci ba, an gama sallah ko ina, to ba a kiran sallah. Saboda hargitsi da yake faruwa. Ba kowa ke da agogo ba, komi uzuri. In uzuri ka uzuri ya sa abin ya faɗan ma ai.
Wancan hadisin na Muwatta na Annabi da falka bacci sai sun kira sallah.
Saboda duk suna tare ne, ba cikin gari suke ba. Duk suna tare ne. Yanzu inda tahiya muke, mu ɗaya ne a hanya. Yanzu misali, bari baka misali. Ko mutum shi kaɗai yake yana kiran sallah idan yana ina ga hanya, amma cikin gari kake kai ɗaya kai kira sallah, wannan ganin bai baka ma da sallah kai kai ka ga magana kiran sallah ba. To akwai bambanci ko da shi ana diban maslaha da bi gari yake cike da sauransu. Amma in ka aza kiran sallah bayan lokacin sallah ce, zaka sa wata tsohuwa da cikin gida wanda ba abu take amfani da ita, kawai abin da ke an kira sallah masallaci, ta yi sallar la'asar lokaci bai ba, ka jefa cikin balala.
Malam, masu irin sallar isha'i ke
Babu iskali. Saboda sallar isha babu wata sallar za ta iltibas. Ya gane ko kowa ya san cewa asuba ba ta yi ba. Eh, ya ka ce waɗancan sai za su sallar isha'i.
Malam, kamar wanda irin ofis haka suna sama, irin hawa na huɗu. Idan an kira sallah suna da yawa a cikin sama lokacin sallah. Za su ƙasa su yi sallah masallaci.
Suna ɗan kasala ne kawai da tun da suka sauko za mu karanta gaba. Eh, cewa saukowar da suke, ladar da suke. Za mu karanta hadisai, mu karanta da yawa, yanzu kan mu tsaya. A iqama ita kowa yana yi gaskiya. Ita iqama kowa yana yi. Saboda ita iqama ba kiran jama'a ba ne. Ita iqama kiran wanda annabi don Sheikh Nasiruddin Albani yake ganin kuskure ne a yi iqama da loudspeaker.
Ina ganin ba a iqama da lasfika, ana kiran sallah da lasfika, amma tashi iqama a jaye lasfika, saboda iqama ba ta na waje ba ne, ta na ciki ne. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam za a kira sallah hawa ake sama, kaga shine lasfika, amma iqama kuma ciki ake yin ta, wanda ke nuna ba ana nufin na waje ya sani ba.
Wato game da kadiyar wanga, muna sallah sai wani ya ce wanda ya kira sallah shi zai iqama. Ina ganin shi a dalilin da ya ma wannan tambayar. Haka nan ne?
Haka ne, amma kuma wanda ba shi bai na iya yi, ba dole ba ne. Eh, amma haka ne. Bilal shi ka kiran sallah, Bilal shi ka iqama. Akwai hadisi da ya magana akan haka, akwai maganganu akai, amma akwai hadisi musamman. Man azana falyuqim. Na.
باب النهي عن الخروج من المسجد إذا أذن المأموم.
إذا أذن المؤذن. إيه، لا أذن الميغرتا؟ إذا أذن المؤذن.
باب النهي عن الخروج من المسجد إذا أذن المؤذن. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن إبراهيم بن المهاجر عن أبي
أبو الأحوص. Ya ka kai shi. Na? Dai, ya yake.
عن أبي الشعثاء قال كنا قعودا في المسجد مع أبي هريرة فأذن المؤذن، فقام رجل من المسجد يمشي فأتبعه أبو هريرة بصره حتى خرج من المسجد، فقال أبو هريرة: أما هذا فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم.
Yanzu ɗazu Abul Ahwas da ya wuce ya ce ku yi mai jala mai layi ko? Ku diba ku gani wace ɗabaka yake, wannan Abul Ahwas wace ɗabaka yake. Wace Abul Ahwas tabi'i ne, ya rawaituwa daga wa? Daga sahabi ko? Daga wa yake rawaituwa? Daga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud. Wannan kuma a wani ɗabaka yake? Ɗabakan mallaman mallaman Muslim. Malamin Abubakar bin Abi Shaiba ne. Wannan shine Salam bin Sulaim. Wancan shine ne Salma bin Akhal. Wannan suna ne Salam bin Sulaim. Wannan shine. Wancan kuma Salma bin Kuhail. Salma bin Kuhail wanda yake cikin ɗabakar tabi'ai. Wannan kuma ɗabakar mallaman mallaman Muslim yake. Da haka duk Abul Ahwas kunya ce guda biyu, amma kowane da ma'ana ta yi. Salma bin Kuhail wancan na ɗabakar tabi'ai, wannan kuma Salam bin Sulaim. Bismillah.
قال وحدثنا ابن أبي عمر المكي قال حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyan kuma?
قال حدثنا سفيان هو ابن عيينة عن عمر بن سعيد عن أشعث ابن أبي الشعثاء المحاربي عن أبيه قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه ورأى رجلا يجتاز المسجد خارجا بعد الأذان، فقال: أما هذا فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. باب فضل صلاة العشاء والصبح في جماعة.
Don haka bayan an kira sallah ba a yi ta cikin masallaci. An kira sallah ba a yi ta. Sai wani uzuri mai ƙarfi. Idan aka kira sallah kana cikin masallaci to baka fita. Idan aka kira sallah kana cikin masallaci, misali kana cikin masallaci sai ka tuna kai ka fi so kai sallah wancan masallaci. An ga an kira sallah nan baka fita. Sai uzuri. Uzuri a ammu min alwala ta kare. In alwala ta kare uzuri ne, in wani abu uzuri ne. Na'am.
Kamar yanzu kana wurin da aka shimfiɗa ma a sallah, aka kira sallah wurin kuma alhali kana so ka tafi masallaci kai sallah.
In ka ɗaukai masallaci, in ka ɗaukai masallaci ba za ka tafi ba. Misali don gobe ka a ganka nan kuma kana sallah ka ce a gidan masallaci ne. Yanzu kana cinta ka kai. Eh, shi na ce in ka ɗaukai masallaci ne to za ka tsaya kai sallah ne, an kira sallah. In kuma baka ɗaukai, kana ɗauka kai ka ɗauki mazhabar cewa masallaci sai masallaci wanda ake wai za ku ba masallaci ba ne sai ka fita ka je kai sallah.
Ana kiran sallah suka shigo masallaci, kana iya zama ko ka tsaya a ƙare?
Duka guda biyu sa'i. An ce Sheikh Muhammad bin Ibrahim da bin Baz sun shigo masallaci ana kiran sallah. Ɗayan su ya zauna, ɗayan su ya yi tsira sai da aka gama.
Ana irin masallatan da ake karatu tsakanin magarib da isha'i. Kila mutum yana iya baro masallaci ne ya zo ne ya saurari karatu daidai lokacin sallah, kila limami ne ko dai wani abu haka, yana da dama an kira sallah sai ya koma.
Gaskiya afdal ya bar wani ya bashi sallah ta tunda an kira sallah nan. Sai dai ya yi sauri kafin a kira sallah ya fita. Lokacin da muna karatu Madina, akwai Mu da ke karatu Kulliyatul Hadith muna nesa daga mada'am, gidan abinci. Ana tashi da karatu za a kira sallah. Sai mu yi sauri mu fita, sai mu je Kulliyatul Shari'a, sai mu yi sallah. Ana gama sai ka shiga gidan abinci da sauri. Ka gane ko? Ga yana an kira sallah nan sai ka yi sauri. Ba cikin masallaci kake ba. Kaga ba cikin masallaci kake ba. Cikin building kila kana hawa na biyu ko hawa na uku ko hawa na ɗai, shi kuma masallaci ga yanan gefe. Don haka ba cikin masallaci ba ne. Kaga bai ƙunshi wannan hadisin ba. Sai ka gangara sai ka je can masallacin da a kusa ga gidan abinci ka yi sallah, saboda gidan abincin layi ake yi. Don haka in kai jinkiri nan kafin ka gama wancan sun gama sallah kuma suna fara sallah, to sai ka saka iske layi. Sai dean na faculty wata sai tara sai ce daga yau an kira sallah babu mai koma fita. Ya ce an kira sallah a wuri ba a fita a yi sallah. Sai ce Sheikh Abdul Muhsin Abbad, duk dai kusan Sheikh Abdul Muhsin Abbad ko? Ya ce lokacin da yana vice chancellor a wannan university, ko da yaushe masallacin Annabi yake so yin sallah, sai ya ce ma direba ne, i sauri mu fita kayan a kira sallah, ai an kira sallah ba mu fita. A gane ko? Kaga wani isti'nasi ana abin ga da mutanen kirki, ya ce Imam Ahmad ya kasance yana kaza, Sheikh bin Baz ya kasance yana kaza. To shine shi kama wani wajen da Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya ce ko da yaushe masallacin Annabi yake so ya kowace sallah, sai ya ce ma direba ne, kaga office ɗin shi daban, ba cikin masallaci yake ba shi, office ɗin shi daban, amma duk cikin environment ɗin ne gaba ɗaya, tun cikin jami'a ne, masallacin cikin jami'a ne. Sai ya ce ma direba ne, i sauri mu fita kafin a kira sallah, ai an kira sallah to za mu tsaya, dole mu yi sallah cikin da aka kira sallah. Kaga wasu suna da irin fahimta ta ausa, don shi mafi yawa haka da kai in dai je a unguwa aka kira sallah ina son in tafi, to zan tsaya inda aka kira sallah in yi sallah. Bismillah. Sai ka yi haƙuri ka bi shi.
Na in bai iya karatu ba.
Na?
In bai iya karatu.
Sai ka yi haƙuri ka bi shi. Kamar ya miya rashin iya karatu da ba a biyan mutum sallah? Mun taɓa yi
Wali sai ce lali.
Sai ka haƙuri ka bi shi ka gyara mai. In kana son lada.
Kamar magadubi sai ya ce magalubi.
Sai ka yi haƙuri ka gyara mai. Ka tsaya ka bi shi ka gyara mai.
Allah ba da lada.
Abinda ɗai suka ce ana ƙin biyan mutum sallah, an amta an amti, iyaka iyaki. Wannan sha misali da suke bai. Yana cewa iyaki na abu. Ko ce an amti. Ya da wannan shine nassin abinda malamai suke faɗi cikin fatoyinsu na wanda ba a biya sallah. Amma in don kana ganin bai hidda babun ba ko, sai ka hau musabaka wa mako gane kai ma baka iya babun da kake tsammani ka iya ba.
Shigan mutum kana isa kila haka mutum bai nasuwa kana cewa shi wani irin sallah azhar da ba a bayyana mutum na yabi da kuma ya irin dai haka mutum sai a hankali.
Ana bi ne, ai sallar azhar da la'asar, sallar azhar da la'asar, kuma mai tambayar ka shiga sai kana ganin cewa kamar bai da natsuwa, da haka sallar azhar da la'asar ce baka san da yake karanta ba, zai yayi kuskure ko? Eh, to ai sallar azhar da la'asar ba a karanta komai. Wani da aka ce wai da magariba, sai aka ce ba da sallah, ce ko ce da ba a karanta komai ne. Ta azhar da la'asar. A ce da suka sashi ya ba su sallah, shi yake kawai. Suka gane an samu matsala. Da al'asar shi ne sitir. Yanzu misali, kaka iske mutum yana ba da sallah kawai ka ce ga alama bai iya tajwidi sallah azhar, abin yayi nisa da yawa. Kawai ka bi shi sallah ku tafi. Babin bai sallah fa yana da sauƙi gaskiya. Duk ta huwa wasu ƙungiyoyi aka dinga ba a biye sallah, ba a cin yanka, ba a waye. Eh, a shi aka akbara da yawa wanda sun iya. Don shi tajwidi dole ne ko ba dole ba ne? Ba dole ba ne, kauli mafi inganci. Sheikh Muhammad bin Salih ya ce ba dole ba ne. Dan mai karanta Qur'ani da tajwidi ba ma a ce ba a biya ta sallah ba, asali ma ya sabo. Kagan cewa ba wajibi ba ne karanta Qur'ani da tajwidi, kawai abin da ya fi ne, amma ba wajibi ba ne.
Man lam yujawwiz al-Qur'ana athim.
Akan wannan kaulin akwai wannan kaulin, amma ba shi, amma akwai wannan maganan cewa eh ana ganin cewa yayi sabo, amma dai kaulin Sheikh Uthaymeen, kaulin da ya rinda suwa shine ba sabo ba ne. Bismillah, bismillah, a wancan alaka, bismillah.
Idan limamin kamar kila limamin biyu ne masallacin, sai zan guda ka tabbatar da bid'a, ka tabbatar da bid'a. Matsalan yana don aka kiran sallah shi ka samu kai maslaha kai ta.
Eh, yanzu kaga bugun ƙasa, kaga kamar ai ya wuce wuri yanzu. Ba bid'a ba, ya wuce ƴan ƙaramin bid'a. Amma dan bid'a ana biya dan bid'a sallah.
Wani iri?
Dan bid'a wanda bai kai kafirci ba.
Allah ba ɗan sassauta da yawa.
A ba sassata wannan shi muka fahimta, kuma shi Ibn Taymiyyah da littafi musamman da ya rubuta akan haka. Eh, na'am.
Kamar masallacin Abuja da yake
Shi kira ta ce bid'a ta yi gauni.
In bid'a ta kai kafirci, wanda ba a biya sallah shine bai ba sallah, wanda bai da sallah, wanda zaka ga ce ko yayi bai da ita. Eh, duk wanda ko yayi bai da ita, to ba a biya shi sallah.
Amma in ya akwai ta.
In yayi akwai ta. Don shi Ibn Hazm raddi yake sosai ga duk masu cewa ba a biya wani sallah kaza kaza. Ya ce ji su ga Allah su ce in yayi shi akwai ta, sannan su ce wai an bi shi babu ta. Musamman ga wanda bai iya karatun Qur'ani ba. Ibn Hazm Zahiri yake cewa wannan maganar banza ce. Yace shi kuna cewa in yayi sallah shi akwai ta, sannan ku ce wai in an bi shi babu ta, to ya abin nan. Yanzu kana cewa shi mai gairin magdubi in yayi sallah, suka ce ai babu sallah ce. Wani ai bai sallah saboda babu duk sallah ce da yake babu ta, akwai sallah ce. Tunda akwai sallah ce ana biya ce.
Aka baka Allah cikin wannan in baka na zuwa ba. Ka faɗi baka tashi.
Sai kakka bari a kira sallah kana masallaci. Tunda yanzu akwai masallatai da yawa. Dama kasala ce, don ka saba samun raka uku ne, don shi kaka ka laɓe sai ka tsaya sai a kira sallah wani masallaci. A wannan ya riga ka. Ka amsa da na an sama yanzu kuma an sama sai sati. Bismillah.
Yana ma gaba.
To ya yi kyau. Bismillah.
Malam, shi ɗan bid'a ka sani ya yarda da cewa an yi wahayi bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan kana bin sallah.
Wannan ai kafirci ne. An wawa wahayi.
Yana da ya yarda da wani abu da cewa bayan manzo Allah ya kuma wahayi.
Amma kakka mai wuce ka ce waya da salatul fati shi kake Ok, to yayi kyau.
A ba shi.
Saboda akwai wuce iyaka ga waye. Wani ya tambaya, wani ya yi magana ce dan shi'a fa. Dan shi'a shi ba a biya ce sallah saboda me? Saboda baya alwala. Ba shafa yake a kafa, baya wanke kafa. Kaga babu sallah ce. Duk wanda bai wanke kafa ba, babu sallah ce.
Ka taɓa cewa kamar magana Abdurrahman cewa idan mutum ya bi ya ga wanda kila bai ruku'i mai kyau kuma bai abin nan, kamar ka taɓa cewa ka
Ha, abin da nake cewa, kun san ni bakin fahimta ta ke na Allah ya sani cewa akwai sassauci ga lamuran nan a yin tsanani. Sai ka ji duk duniya sai don Najeriya ɗaya ne. Fito wasu ƙungiyoyi ne da lokacin da suka yi tsanani shine ya rarrage har ga mutane har yanzu da yake ana ta karatu, amma dai wannan tsananin ya rarrage. Don haka ni ina biyar duk wanda iske an da sallah kawai ina biya ce. Na bi wani sallah shine ke tunani. Na bi wani sallah ya ce ni ce na yanke ni ma, eh, dalilin da yasa ni yanke saurin da yake ya wuce wuri ne. Ya yi ruku'i, ni ruku'i ka hanyar taso ya yi sujuda. Ina sujuda ta farko ya yi ta biyu ya miƙe. Ya zan yi? Dole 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 ne yanke kawai. Aka yi ta dariya. Ba da zan yi.
Shi na malam Abdurrahman.
A iya irin wannan dole ka hita. Ya yi sheka ga hanya bai sani. Ya yi sheka ga hanya bai sani. Saurin ne da yake ya yi yawan gasken da ko duk ne su ban iya cin ya ga ya wuce ni da yawa. A ina tun na zo na shiga baya yana gaba. Ko eh ba da ni aka fara sallah ba. Ka gani ma kuskuren da ni yake.
Kar wakalla shi ɗan shi a rashin wanke ƙafafu ɗaya ne hujjar
Shi kadai ne in ba bid'a mukaffira yake da ita ba.
To akan
A yana zagin Abubakar da Umar.
A ba dukkanin su ba ne, kakkace ba dukka ba ne.
Waɗanda suka imamiya suna zagin su.
Eh, to su ne ba su wanke ƙafa kuma.
To akan
In ka ga sun wanke ƙafan amma kuma suna da wancan.
A'a, ba ko kaga sun wanke kafa saboda ba su wanke kafa da niyyar wanke kafa sai da taqiya.
Mallam, na ga wani yana arwala.
Sai a kai sai da taqiya. Eh.
Na ga wani yana arwala dan shi'a na. Sai ya sha kafa. Sai ya goro ruwa.
In wanke, eh, to shafa shi ne. Eh. Taqiya ne, wankewa taqiya ne. Ba dan shi'a fa ba dan shi'a ba ne kafiri ba. Yayi. A'a, ba ko ba haka take ma. Shi amma ta kasu kashi kashi. Ha? Kahiri ake an san riwaya ce a cikin Sahih Muslim da Bukhari, duk kahirai ne muke karatu. Ce maka hadisi 60, rawi 66 cikin Bukhari, bai wayan masu wannan bidiyoyin ne ba dan shi'a ba dukkanin su ba ne kafirai. Na farko dai akwai awam ɗin su, ba a kafirta awam. Kawai wani ya ce ne an zalunci Ahlul Baiti, ya zo ya Ahlul Baiti. Sannan ko ba awam ba, wanda shi a daban-daban ce, akwai wanda ke ganin cewa Ali bin Abi Talib shi ya fi Uthman, shi ma na ce mai shi'a. Ana ce mai shi'a.
Akwai wanda ke ganin cewa Ali bin Abi Talib ya fi kowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ana karɓar hadisi ne, ana biye sallah. Yana ganin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai fallan Sayyidina Ali. Amma dai yana baya zagin Abubakar, baya zagin Umar. Ba mu karanta da yawa ba fa yau. Ba a samu ba? Ba a samu ba? To bismillah, daga kai sai mu wuce.
Wanda ka kalle kalle na yana sallah.
Ikhtilasun yakhtalisu shaytanu fi salati. Da wanda ke kalle kalle yana sallah, da wanda ke tunani tunani yana sallah, dukkanin su so ladan su tare yake.
باب فضل صلاة العشاء والصبح في جماعة. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا المغيرة بن سلمة المخزومي قال حدثنا عبد الواحد وهو ابن زياد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرة قال دخل عثمان بن عفان المسجد بعد صلاة المغرب فقعد وحده، فقعدت إليه فقال: يا ابن أخي، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الأسدي حا وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق جميعا عن سفيان عن أبي سهل عثمان بن حكيم بهذا الإسناد مثله. قال وحدثني نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني ابن مفضل عن خالد عن أنس بن سيرين قال سمعت جندب بن عبد الله يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فيدركه فيكبه في نار جهنم. قال وحدثني يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل عن خالد عن أنس بن سيرين قال سمعت جندب القسري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من شيء من ذمته بشيء، فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. قال
Fassara wannan? Yace wa hadathana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi qala hadathana Isma'il bin Khalid an Anas bin Sirin قال سمعت جندب القيسري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. Duk wanda ya sallah asuba yana cikin amana Allah, yana cikin amincin Allah, yana cikin kariyar Allah. Fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay'in. Kada ku bari Allah ya same ku kuna wani abu na cin amana ta, wato kuna cuta mu wanda ya sallah asuba. Fa innahu man yatlubuhu fi zimmatihi bi shay'in fayudrikuhu. Yadda lamari yake, duk wanda Allah ya sama yana cin amana ta kuma Allah ya damƙe shi, thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannama. In ya damƙe shi zai jefa shi da fuska ta a wutar jahannama. Don haka ku sassauta ba musulmi, kun wannan yana rage muku kaushi ne, yana rage muku kaushi ne. In ya fita sallah, ya fita masallaci yayi sallah, yana da sauƙi sosai sosai. Kun ga ina tabbatar muku da cewa wa aka biya sallah, wa ba a biya sallah, da wa aka cin yanka ne, wa ba a cin yanka ne. Duk Najeriya za ka samu wannan da yawa. Yana cikin abubuwa ne wanda aka shaharantar da su a Najeriya suka yawa, kuma 70s, farkon 70s ɗin nan ne, kafin sannan babu, saboda alherin da ya bayyana wancan lokacin da ya kasance kuma akwai wasu rashin fahimta da bata shiga ba sosai. Amma duk inda ka tafi aka iske masallaci, shiga aka yi kawai a yi sallah. Haka musulmi suka taho tun sanda suke. A shiga aka yi sallah, kasuwa ake zo a sau nama a zo a ci, cewa wai ba a cin yankan sai wanda aka za, sai wanda aka za, yana da ɗan wahala. Bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن داود بن أبي هند عن الحسن.
Sannan yanzu an ji da nake maganan cewa mun tabbata yana kaza mun kaza, yanzu akwai sauƙin lamari. Babu wanda ya tilasta maka sai kai sallah masallaci kaza. Abin da ake kakka wace jama'a. Saboda haka tun daga masallacin da ka saba sallah sai ka je can kai sallah. Amma kana wani masallaci an kira sallah kuma ka ce lokacin za ka fita domin ka nuna musu cewa
عن جندب بن سفيان عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا ولم يذكر فيكبه في نار جهنم.
Ni yanzu duk mai sallah, saboda an kai lokacin da akwai masu ganin ba.